Madaidaiciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda yake tattaunawa dangane da wasu daga cikin matsalolin fikihu akan mahangar Ahlul Bait alaihi salam bisa dogaro da littafai daga sunna da kuma Shi'a. Kuma kamar yadda kuka sani, malamin da yake gabatar mana da bahasi a cikin wannan shiri shine Sheikh Muhammad Ali, kuma yanzu haka muna tare da malam. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da fatan malam ya iso lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To alhamdulillah. Ga wata malam, a kusan ina iya cewa a shirin baya ko shiri na farko kenan na sati 2 baya kenan da Allah wato da aka gabatar a cikin wannan zama, ya zama na kenan kamar ina iya cewa akwai wani nau'i na alkawari da kuka ɗauka a cikin shiri ɗin cewa wato bayan kun kawo ta'arifi na ma'anar fiqhu, sai ya zama kun ce to insha Allahu daga baya za a samu lokaci za a yi bayani a warware wanda zai zama dalla-dalla dangane da waɗannan mafaradat ko kuma in ce kalmomin da ke cikin shi wannan wato ta'arifi ɗin kenan. To ban sani malam ko akwai wata shimfiɗa, sannan in ya so sai ya zama mun fara ɗauko ɗaya bayan ɗaya mu ji menene bayani dangane da waɗannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake ba mu damar dawowa a wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke cewa mun dan fara tsokaci kan abin da ya shafi, ko in ce inda muke karatu kan abin da ya shafi wato Hanya Madaidaiciya, shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. Wanda kamar yadda kuka faɗa cewa shiri ne wanda yake zai dinga kawo waɗansu mas'aloli na fiƙihu ka abin da ya shafi makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam da kuma mahanga ta 'yan uwanmu Ahlus Sunna. A kusan za mu iya cewa zama na farko, kamar yadda kuka faɗa, lalle kun taɓa tambaya na wato ta'arifi na shi fiƙihu. Bayan mun kawo wato ta'arifi ɗin a dunkule, sai muka yi masu kallon mu cewa muka yi masu alkawarin cewa su yi haƙuri, insha Allahul azim, zuwa wato zama na gaba za mu kawo musu wato tafasil ko kuma bayani wanda yake a rarrabe kan abin da ya shafi shi wannan ta'arifi na fiƙihu. Wannan kuma ya samo asali ne saboda duk karatun da muke so mu ɗora a nan gaba, to dole sai ya dogara da su waɗannan muƙaddimat ne gudan ɗaya, kusan muƙaddima zuwa ta zama ta uku kenan zai kama yanzu.
Haka yake.
Wala Allah ya zamanto wannan zaman na ƙarshe ya zamanto mun kammala abin da muke so mu kammala na shi Shimfiɗa ɗin, alabashi sai ya zamanto ko mun ɗauko mawdu'ai daban-daban mun ɗora a kai.
shimfiɗa ɗin kenan. Haka ne.
Wataƙila ya zamanto in mun samu lokaci wanda ya ba mu damar kammalawa a yau, to masha Allah zai zamantowa kenan wannan zama ne na ƙarshe insha Allah na shi Shimfiɗa kenan insha Allahul azim.
Na shi shimfiɗa. To insha Allah, ga wata wannan da yake kamar yadda kuka yi bayani a baya dangane da shi wato ma'anar wato fiqhu kenan ko ta'arifin fiqhu, kuka ce huwal ilmu bil ahkam ash-shar'iyya al-far'iyya an adillatiha at-tafdiliyya. To na tabbatar masu kallon masu girma za su so su ji waɗannan ma'anonin, wato da aka ce huwal ilmu, da farko shin me ake nufi da wannan huwal ilmu din, musamman a wato tafsilan?
Mumtaz, tambaya ce mai mahimmanci, saboda mu ko da yaushe karatun da muka assasa a nan muna so ya zamanto min shi ne akan abin da ake ce mishi wato karatu wanda yake ilimi, ba kuma abin da ya shafi abin da ake ce mishi wato ba kaman Atifa ko abin da ya kama da haka. Abin da yake in an faɗe sa, su malamai masu ilimi za su san da cewa e lalle wannan haka yake a ilmance. Saboda kenan mahanganmu da muke so mu kawo a irin wannan zama din, muna so mu kawo wato abin da ake nufi da shi al'ilmu ɗin, kamar yadda kuka faɗa. Menene ake nufi da al'ilmu a cikin ta'arifin fiqh wanda yanzu kuka kawo mana akai? Su malamai me suke nufi da wannan ilimi ɗin? Babu ko shakka cewa idan muka koma musu, su ahalin abin kenan, su wato malamai ɗin kenan, abin da suke nufi da al'ilmu, sukan ce mana wato mutlaq ɗinkin idraki. An gane ko? Suka ce mutlaqul idrak ashamili lil yaqini wa zanni. Shi ake nufi da ilimi. Menene ilimi? Ilimin da yake wato ya haɗa abin da ake ce mishi yaƙini, sannan kuma ya haɗa abin da ake ce mishi zato. Za mu kawo me ake nufi da yaƙini, me ake nufi da zato. Shin idan ka sami ilimi kan cewa misali wannan abin daga Allah subhanahu wa ta'ala yake qat'an, yanzu kamar misalin kamar Alƙur'ani. Alƙur'ani a cikin al'ummar musulmi akwai wanda ke shakkun cewa ba daga Allah subhanahu wa ta'ala yake ba? Babu. Gaba ɗayan al'ummar musulmi sun tabbatar akan cewa Alƙur'ani daga me yake?
Daga Allah subhanahu wa ta'ala. Bisa yaƙini.
Bisa yaƙini, babu shakku, babu kwankwanto, babu komai. Wannan shi ake ce mishi wato mi? Wato ilimi wanda zai haɗa yaƙini da kuma abin da ake ce mishi zato. A wannan misali ɗin kaga zaka cewa wato kaman zuwan Alƙur'ani daga Allah subhanahu wa ta'ala ke, wannan yaƙini ne, babu wani musulmi da yake shakkun haka ko ma yake zato cewa ni ina zaton cewa Alƙur'ani, wa iyaz billah, ba daga Allah subhanahu wa ta'ala yake ba. Sau kenan kaga a nan ba mai shakku. Wannan shi ake ce mishi ilimi wanda yake ya haɗa mi? Yaƙini. Akwai ilimi wanda yake ya haɗa wanda ake ce mishi wato zato. Misali yanzu kamar muga ruwaya ta zo daga ma'asumi. In na ce ma'asumi, muƙaddara cewa ta zo daga manzan Allah ne ko kuma ɗaya daga cikin a'immatu ahlul bait alaihi salam. In muka ga wannan ruwaya din, dole zamanto kallo wanda za mu yi mata na farko shine cewa wataƙila ya zamanto wannan ruwayan ba daga misali annabi take ba ko ma'asumi ba. Wannan wataƙila ɗin da ta shigo mana a cikin jawabin mu ya zamanto ba yaƙini ba ne. Kenan muna da me? Muna da zaton cewa wala Allah ya zamanto ba daga manzan Allah take ba.
Gangaro ba.
Musamman ma idan muka koma misali muna so mu karanci ita wato ruwaya ɗin, karatu wanda yake na rijal, na sanadi, na dilala, wala Allah ya zamanto ma ruwayan ba daga manzan Allah take ba. To kaga za a sami zato. Za mu iya samun wato ilimi akan cewa wannan hadisi ne mun sami, amma shin daga manzan Allah yake ko ba daga manzan Allah yake ba?
Wato za mu sa ku kwantan shin da gaske ne annabin ya faɗa?
Za mu sa wato Zai mun sa tsammani a cikin wato zuwan ruwaya din, ba kamar yadda muke da imani akan abin da ya shafi Alqur'ani ba.
Qur'ani ba.
An gane ko? To amma a nan ba nan ba ne ake cewa, ba nan ba ne muke so mu yi bayani akai. Ma'ana kamar na kawo misali ne littaqrib zihin, dan mu kusanto da wato tunanin masu kallon mu su fahimci abin da ake nufi da ilimi wanda yake ya hada yaƙini ya kuma hada zato. A nan abin da muke nufi da ilimi a cikin wannan ta'arifi na fiqh shine nata'ish, kamar yadda su malamai suke cewa. Suke cewa an-nata'ish al-fiqhiyya allati yatawassalu ilayha al-faqih inda istimalihi wasilat al-ijtihad wan nazar madha fil adilla. Natijojin da faqihi, malami mujtahidi wanda ya cika dukkan sharuɗa, natijojin da ya kai gare su a lokacin da ya yi amfani da wasila wajen tsamo mana da hukunce-hukunce a inda ya kamata ya fito da hukunci ɗin. To waɗannan nata'ish ɗin ko waɗannan natijoji ɗin, shi faƙihi yakan kai ga ababai guda biyu. Na farko, yakan sami yaƙini 100 saman 100 akan cewa wannan natija ɗin ta fiƙihu daga Alƙur'ani take, babu shakku. Natija ta biyu, zai samu zaton cewa kai, wannan hukuncin ina tsammanin cewa daga ma'asumi yake. Za mu kawo misali yanzu. Kaga a nan wurin natijojin da shi faƙihi mai bincike, mai binciken hukunce-hukuncen shari'a ya kai gare su, ko dai zamanto ya kai ga yaƙini.
Cewa wannan hukuncin babu ko shakka daga Allah subhanahu wa ta'ala yake.
Haka.
Ko kuma ya zamanto ya samu mai zato a cikin abin da ya kai gare shi akan cewa wannan abin wala Allah daga manzan Allah yake. Kaga natija nawa muka samu yanzu nan?
Guda biyu.
Biyu. Natija ta farko ita ce yaƙini.
Haka ne.
Natija ta biyu ita ce zato. To kaga dukkan su me ya hada, me ya kawo su? Ilimi. Ilimi ya kawo su, tunda shi faqihi a lokacin da ya samu waɗannan nata'ish din, waɗannan natijoji din, kafin ya kai gare su ya yi amfani da ilimi ne, ya yi amfani da wasila wacce ake bi don a kai ga hukunci a tsamosa. An gane ko?
Wato sai bayan ya yi bahasi.
Sai bayan ya yi bahasi, sai bayan ya yi bincike, sai bayan ya yi amfani da wasa'il ɗin da ya kamata ya amfani da su don ya kai ga waɗannan natijoji ɗin guda biyu waɗanda suka haɗa yaƙini kuma suka haɗa zato.
Zato.
Za mu kawo misali a cikin Alkur'ani ka abin da ya shafi wato yaƙini, kazalika za mu kawo kuma misali ka abin da ya shafi wato zato a cikin ruwaya.
Wato dan abin ya ƙara fitowa fili sosai.
Dan abin ya ƙara fitowa fili a kamar yadda kuka faɗa yanzu misali.
Haka.
Saboda kenan da muka ce a nan wurin fil adilla, wato zai iya yi wa zamanto yaƙinin da ya samu sanadin shi yaƙini ɗin, sanadin shi yaƙini ɗin daga ina ne yake? Daga Alƙur'ani yake. Abin da nake nufi da sanadi a nan wurin, abin da nake nufi da sanadi, wato abin da ya samo na hukunci babu ko shakka akan cewa wannan abin daga Allah ta'ala yake. An gane ko? Sanad ɗin kenan, wato shi nassin madogaransa akan wannan hukuncin babu ko shakka cewa daga Allah subhanahu wa ta'ala yake. Wannan sanad kenan. Kuma dilala shine kamar misali mi ya samu ilimi akan cewa wannan aya ɗin ta Alƙur'ani misali wacce ta ce kaza daga Allah subhanahu wa ta'ala take. Wato ya zamo shi faƙihi a lokacin da zai iya kaiwa, ko mujtahidi a lokacin zai iya kaiwa ga fiqh, ga natijojin hukunce hukunce, to ɗayan biyu ne: ko dai ya zamanto ya kai ga yaƙini, ko kuma ya zamanto ya kai ga abin da ake ce mishi menene?
Zato.
Zato. Wallahi zamanto na kawo misali ta yadda zai ƙara fitowa a fili.
Na'am.
Waɗannan ababen yanzu misali kamar wajabcin sallah, kamar wajabcin azumi, kamar wajabcin zakka, ma'ana wajibi ne a yi sallah, wajibi ne a bayar da zakka, sannan kuma haramun ne a sha giya. Wannan a wurin al'ummar musulmi wato abu ne wanda yake menene? Abu ne wanda yake a fili yake, balma ana mishi istilahi da cewa yaqiniyat. Ma ma'ana yaqiniyat? Abinda al'ummar musulmi suka sallama cewa waɗannan ababen guda uku ko zuwa huɗu, misali wajibcin azumi, wajibcin ba da zakka, haramcin misali shan giya, haramcin yin zina. Tsakanin Shi'a da Sunna babu wani ɓangare da zai cewa babu nassi kati'i daga Alƙur'ani wanda ya zo ya yi magana akan waɗannan ababen. Duk cikar malaman sunna Eh, duk cikar malaman sunna da duk cikar malaman Shi'a sun yi ittifaqi akan cewa wannan nassi ne na Alƙur'ani ya zo.
Wato sun zama musallamat kenan.
Shi kuma nassi, abin da ake da kalma ta nassi a usulu, nassi shine wanda bai ɗaukan ihtimalin wata ma'ana face sai wannan ma'ana. Wato nassi bai ɗaukan ma'ana guda biyu, a ce ko yana nufin kaza ko yana nufin kaza. A'a, nassi abin da ake shi wato na cikin Alkur'ani, wato ya zama to wannan ma'ana ita ce ake nufi ita. To wajabcin azumi, wajabcin zakka, wajabcin abin da ake mishi sallah, ko kuma haramcin wa iyaz billah shan giya ko zina, ya zo a cikin Alkur'ani, wanda nassosin da suka zo na wannan kalmomi din babu wani musulmi a Shi'a ko sunna da zai iya cewa ba haka ma'anan take ba da ma'ana akai ba. Kaga wannan me ake ce mishi? Yaqiniyat. Da kuka ce musallamat, wannan sai mun kuma kama ta shafi abin da ke wato ilimi na mantiq. Amma a istilahin fiqh abin da ake ce mishi menene? Al yaqiniyat.
Na'am. Wato akwai bambanci a tsakanin makaranta guda biyu.
An gane ko? Yaqiniyat Ahsantum, saboda muna ai karanta fiqh ne. Kenan duk abin da yake tawatiri tsakanin al'ummar musulmi wanda babu shakku a cikinsa, dukkan makarantun musulmi, shi ake ce mishi menene? Yaqiniyat.
Na'am.
An gane ko? To a wurin wannan yaqiniyat din, Za ga cewa tun daga zamanin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi Muhammad, tun daga zamanin manzon Allah babu abin da ake ce mishi wato ikhtilaf, la ikhtilafi wala khilaf.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To malam, ai sai a mana bayanin waɗannan guda biyu.
An gane ko? Eh, wala Allah wani ya ce meye to kuma ai duk ɗaya ne, la ikhtilaf wala khilaf.
Wala khilaf.
Me ake cewa ikhtilafi da khilaf ba ɗaya ba ne ba. Ikhtilafi kishiyan ittifaqi ne. Al-ittifaq kishiyansa shine al-ikhtilaf. An gane ko? Misali, kamar a ce an samu ikhtilafi tsakanina da kai, kamar yaya? Wato ya zamanto ba mu tafi akan wani al'amari Tare ba.
tare ba.
Misali yanzu kamar ka ce kai kana son, kana da sha'awan misali ka ci abinci kaza, ni kuma sai ce to ai ni kuma ban da me, ban da sha'awan cin wannan nau'in abincin wanda kai kake so ka yi me, ka ci misali. Ka gana an sami me? An samu ikhtilaf.
Khilaf.
Ba wai an samu khilaf ba. Kenan al-ikhtilaf diddul ittifaq. An gane ko? Shi kuma al-khilaf la khilaf shine wato tanazu, ashajar, jayayya. Zai iya yiwa ikhtilafi ya iya kaiwa ga abin da ake ce mishi khilaf, amma kuma ba ko da yaushe ba. An gane?
Eh.
Saboda kenan tun a zamanin manzon Allah har zuwa duniyar mu ta yau, la ikhtilafa wala ikhlaf tsakanin al'ummar musulmi akan cewa shan giya haramun ne, akan cewa zina haramun ne, akan cewa bayar da zakka wajibi ne, akan cewa misali yin sallah wajibi ne. Tun daga jailin annabi, wato karnin annabi, har zuwa wannan karnin muke ciki, tsakanin sunna da shi'a ba mai shakkun cewa wannan abin menene, haka yake, zaunannen abu ne. To shi faƙihi natijojin da zai iya kaiwa gare su akwai ɗaya daga cikin wannan shine yaqiniyat. An gane ko? Saboda kenan zan kawo misalin ayan Alkur'ani wacce za ta iya fito mana walala da abin a fili. Ta yadda walala zamanto ya tallafa. Akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum. An gane ko? Fajliduhum 80 jaldatan wala takbalu lahum shahadatan abada wa ula'ika humul fasiqun. Wannan misalin aya ce ta Alƙur'ani wacce za ta iya fito mana da nata'ish ɗin da faƙihi yake kaiwa gare su bayan ya yi me, bayan ya yi abin da ke amfani da dalilai wajen kaiwa ga su natijojin don ya samu mana hukunci. Allah ta'ala ke cewa a nan cikin wannan sura ɗin, yake cewa waɗanda suke jifan yarmunal muhsanat, al-muhsanat matan da suke kamammu, sawa'un mata ne na aure ko ma ba su yi aure ba.
Wato masu kamun kai.
Masu kamun kai, masu iffa, mata masu wato kunya, waɗanda suke jin kunyan saba ma Allah. Su ake ce musu muhsanat. Bai taƙaita da mace kawai ta aure ba. Kenan ko da wacce bata yi aure ba ce akan ce mata mace ce muhsana, matukan dai ta sami tana da iffa, tana da kamun kai. To ayan take cewa waɗanda suke yarmun, rama kaman ka jefa abu, kaman ka baka da kibiya ka saki wannan ya tafi, shine rama.
Haka.
Kuma idan ka saki abin na aika, idan ya je wurin da kake so ya je, ai zai ji wannan abin ciwo ko?
Gaskiya ne.
To shine Alqur'ani yake cewa a nan wurin mutane suke da mutunci, mutane suke da kamun kai, suke da me ake cewa wato matan da suke da kamun kai, sai ka jefe su, su an san su da ba mazinata ba ne ba, mata ne wanda suke wato masu muhajjabai, wanda suke wato kiyaye kansu a zahiri da batini. Sai aka jefe su da me? Jifa a nan ba na nufi aka ɗauki dutse ba aka jefe su, aka yi musu ƙazafi akan cewa Ahsantum.
Da kalma jifa da kalma. Da magana.
Akan cewa wa iyaz billah sun aikata zina. To shine aka ce a nan wurin thumma lam ya'tu bi arba'ati menene, arba'ati shuhada. Sai zamanto su waɗanda suka ce ma waɗancan matan sun yi zina ba su zo da shaidu guda huɗu ba.
Ko da ka zo da shaida kwara ɗaya ne, biyu ko uku. An gane ko? In dai baka zo da huɗu ba, to fajliduhum, waɗannan waɗanda suka ce waɗancan matan sun aikata kaza misali, to ya kamata a shari'a ta musulunci ta yi ta zane su, ta me ake cewa da mi da wato 80 jalda, a yi musu bulala. Bulala nawa?
80.
Wato 80. Wala maza takbalu lahum shahada. Su waɗannan waɗanda suka ma waɗancan matan suka wato jefe su da ƙazafi, suka yi musu ƙazafi akan cewa sun aikata aiki na zina, alhali kuma ba su aikata ba, to ba za a karɓi mi ba shahadansu. Amma menene so faɗi ana wurin siyaƙi wanda nake so in kawo zahirin kalman Alƙur'ani wacce take nufi nassinta wanda bai yiwu a canza shi, shine abada. Wala taqbalu lahum shahada. Su waɗannan waɗanda suka yi mata kasafi ɗin nan, har abadan abada ba za a taɓa karɓan shahadansu ba a nan gaba.
Akan sauran dukkan al'amura.
Akan Saboda me? Kalman nan ta mi ta abada ta'ayidi ne akan cewa ba a karɓan me shahadansu. Wannan kalman ta abada nassan ta zo, ma'ana wannan kalman ta abadan wato ta'ayidi ne akan cewa har abadan abada ba ta ba da wata ma'ana ta daban ita kalma ta abada, balantana har mai tsammanin cewa tana iya ba da wata ma'ana ta daban wacce ba asalin ma'anan kalman ta abada din ba.
To.
Kenan a nan wurin mun aikata Alƙur'ani da kalmar, ma'ana mun yi amfani da kalmar Alƙur'ani kamar yanda take, shine kalmar ta abada, sawawan a makarantar Shi'a ne ko a makarantar yan uwan ahli suna ne. Wannan kalmar ta abada ɗin nan ba ta da wata ma'ana ta biyu. Wannan wanda bai da ma'ana ta biyu shi ake ce mishi nassi a ilmul usul.
Na'am.
Duk abin da zai zo a cikin Alƙur'ani in dai bai da ma'ana ta biyu, ma'anarsa ta farko ke akai, to sunan shi menene? Nassi. An gane? Shi kuma nassi idan ya zo ya zama to kenan yaqiniyat ne. Wannan kenan aya ce take tana cikin ayoyin da suke na yaqiniyat. To shi sa ake cewa wa ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne waɗanda suke mai ake cewa waɗanda suka jefi mata da kazafi ko suka ce sun aikata abu kuma ba su aikata ba, to waɗannan mutanen fasikai ne. An gane ko?
Na'am.
Abin da mai amfani da ita ce wannan aya menene? Wato haramcin karɓan shahadan waɗancan mutanen waɗanda suka ce mata sun aikata abin da yake ba su aikata ba. Waɗannan irin mata? Matan da suke Da kamun kai.
da kamun kai.
To wannan kalman ta inhisari aka kawo ta nan wurin ta abadan, wato dilala ce wacce take nuni akan cewa me ake cewa akan ta'abid, har abadan abada ba za a karɓi shahada su waɗannan mutanen. Saboda me yasa aka kawo ta a matsayin wato ta'abidi? Wato saboda me ake cewa? Saboda nassi ce. Nassi ne wanda ya zo akan ma'anan ta'abid. Ma ma'anan ta'abid ma'ana har abadan abada. Na yi bayani tunda nassi ne bai ɗauki wata ma'ana ta biyu ba sai kawai ita wannan kalmar ta ma'anan ta farko. To saura kenan wannan shi ake ce mishi nassi. An gane ko? Shi ake ce mishi nassi.
Na'am.
Akwai wanda yake zai zawa da nau'i na me na zahir, zai ɗauka wata ma'ana. To yanzu wannan nassin tunda shi a karan kansa ya zo baya da wata ma'ana ta biyu, kenan a nan wurin me za mu yi tsamo hukunci da shi? Yaqiniyat ne a nan wurin. Faqihi idan ya zo zai tsamo da hukunci, zai iya kaiwa akan kalma ta abada a cewa ya sami ne, ya samu yaqini. Me nake son fadar a nan wurin? Wato kalman da muka aka neme mu yi bayani akan ta shine al-ilmu.
Al-ilm.
An gane ko?
Haka ne.
Yanzu a ƙarshe abin da ka gani shine ya samu me ake cewa kalma ta al-ilmu wacce tana da cin yaqiniyat. An gane ko? Wannan ka abin da ya shafi shi ayan Alqur'ani kenan. Sau kenan kaga zai iya yiwa faqihi ya kai ga natija wacce take ta ilimi, kuma zai iya zamanto ya kai ga natija wacce take ta ɗayan ɓangaren na ilimi mai suna zan ko zununat. Shi kuma za mu iya kawo mishi misali da hadisi misali wanda zai iya ba da wannan ita ma'ana ɗin. Shi kuma wannan misali kamar akwai abin da ake ce mishi wato zahiri, zahirin nassi. Shi zahirin nassi zai iya ɗaukan ma'ana fiye da nawa?
Da ɗaya.
Da ɗaya. Amma dilalansa, ma'anansa za ta iya tafiya akan abu ne kwara ɗaya wanda ake ganin shi ya fi karkata akan ma'ana ɗin. Zahirin nassi wato zai iya ba da ma'anoni masu yawa, sai dai su fuqaha'u za su fi mai da hankali akan inda suke tsammanin cewa wannan kalman ta fi karkata akan wannan Ma'ana ɗin sai su yi amfani da ita, sai zama to sun samu abin da ake cewa, to me ake cewa, zann. Ba za su iya cewa ba yanzu 100 saman 100 haka abin yake nufi. Me yasa? Saboda kalmar wannan ƙwara ɗaya takan iya ba da me ake cewa ma'anoni masu nawa? Masu yawa. To kaga a nan wurin natijan da shi faƙihi zai iya kaiwa a kai bayan yaƙiniyat shine zato. Kenan ilimin nan ta ɓangaren ilimi zai iya kaiwa ga abubuwa guda biyu, ko dai zamanto yaƙini ko kuma ya zamanto zato. Shi kuma wannan zaton me yasa muka ce? Saboda kalman da zai iya fahimta a cikin nassi kaman a cikin ake cewa matanin ruwaya. A cikin matanin ruwaya, an gane ko? To zai iya kai akan cewa wala Allah ma'ana tana nufin kaza, wala Allah tana nufin kaza. To tun da ko an samu kalma ta wala Allah, to fa a nan yanzu ya tashi daga matsayin ma'anansa ta mi? Ta nassi, wanda irin kamar yadda muka kawo misali a cikin ayan Alqur'ani.
Alqur'ani mai girma.
An gane ko? To duk abin da shi faƙi yake iya kaiwa ga kenan bayan yayi istikhdam, yayi amfani da wasila wajen tsamo da hukunce hukunce. Saboda kenan shi ilimi yanzu da muke magana akai, zan kawo maka misali dan ka iya ƙara fahimta a me ake cewa a ɓangaren da shafi shi hadisin manzon Allah. Kamar ruwaya yanzu misali, kamar ruwaya take cewa igsil madha thawbaka min abwali ma la yu'kalu lahmu. Ka wanke me? Ka wanke tufafinka daga wato bawali na dabbar da take ba a cin namanta. Shuf, afwan, kalli abin da ruwa take cewa. Igsil, wato me ake ce kalma ta igsil? Umarni ne ko?
Haka ne.
Umarni ne, an umarce ka da ka wanke tufafinka wanda fitsarin dabbar da take ba a cin namanta ya taba. Nan wurin wannan an ce mishi khabar wahid ne.
Na'am.
Me ake nufi da khabar wahid? Khabar wahid shine duk wanda yake wato martaban ruwayan wannan labarin bai kai a matsayin mutawatir ba, shi ake ce mishi khabar wahid. To muƙaddara wannan ruwayan da na faɗi yanzu, muƙaddara cewa khabar menene? Wahid ne. An gane ko? Wace ruwaya? Wacce aka ce ka wanke tufafinka daga bawalin dabbar da take ba a cin namanta. Wannan ka wanke din umarni ne ko ba umarni ba ne ba? Umarni ne masu ya ba da. Anan malamai suke cewa wannan labarin tunda khabar wahid ne, to khabar wahid gairu muqtarin bima yufid al-yaqin bi sudurihi anil Imam alaihi salam. Shi khabar na wahid wanda ake shi wato wanda bai kai mustawa ko bai kai marhala ko bai kai matakin khabar na mutawatir ba, shine labarin da yake a cikinsa bai gwamu da samu a sami yaƙini ba. Duk labarin da faƙihi bai iya tabbatar wa kansa da yaƙinin cewa ba wannan labarin ya zo daga ma'asumi ne, sunan shi khabar wahid.
Wahid.
To wannan ruwayan muna ce mata khabar menene? Wahid ne. To a nan wurin me za mu iya fahimta da wannan ruwaya na a nan? Abin da mu iya fahimta a nan shine cewa zahirin dilala, zahirin matanin ita ruwaya din, in ka lura a nan zai ɗauka ma'ana sama da ɗaya. Saboda kalma ta cewa ku wanke, zai iya yiwuwa Imam ko ma'asumi ya ba da umarni ne da a wanke shi, a wanke tufafin da ya fitsarin dabbar da take ba a cin namanta ya taɓa. Zai iya ya ba da wannan umarni ne saboda fitsarin dabbar da take ba a cin namanta menene? Najasa ne. Tana iya yiwa shi yasa al'imam ya ba da wannan umarni din, saboda fitsarin dabbar da take ba a cin namanta menene? Najasa. Wannan ma'ana ta farko kenan. Idan ka har wannan ma'anan ce, to za mu iya fahimtan cewa wannan tahara da aka ba mu umarni mi tahara ce shari'iyya. Tahara shar'iyya, ma ma'anar tahara shar'iyya? Wato tsarki wanda shari'a ta ba da umarni da aimi da alazumta da shi, da a aikata. Kuma zai iya zamanto wannan ba tahara ba ce, mice ce shar'iyya. Zai iya zamanto nazafa ce urfiya. Dalili, zai iya yiwuwa Imam ya ba da umarni ne da a wanke mi, da a wanke tufafin da Fitsarin dabbar da take ba a cin naman ta taɓa, ba wai saboda najasa ba, saboda wato tsarkake riga, amma ba ta hanyar najasa ba, kawan tsafta.
Wato kamar ya zama kamar dauɗa ce kenan.
Kamar dauɗa ce. An gane ko? Saboda akwai bambanci tsakanin abu wanda yake mai datti da abu wanda yake mai najasa. Ba dukkan abin da yake mai datti ba ne zamanto shi mai menene, mai najasa ne. Misali yanzu kamar bari mu kawo misalin da yake wato ba da yake cewa ba tunda fiqh ne muke ba za mu jin wannan ba. Kamar yanzu misali majina. Majinan mutum ba najasa ba ce, amma mece ce? Kazanta ce.
Haka ne.
Ko mutum idan yana da majina a tufafinsa zai iya yi sallah da wannan tufafi ɗin kuma sallar shi ta zama to ingantacciya.
Haka ne.
Amma majinan ba mece ce ba, ba najasa ba ce, amma mece ce? Kazanta ce.
Datti ce.
Tana iya yiwuwa wato Imam ya ba da umarni da cewa a wanke shi wannan tufafin ne saboda dan dai a samu me? Dan a samu tsaftan kaya wanda yake na urfi, ba wai saboda shari'a ta ba da umarni da da tsarkake ba.
tsarkakewa
Su kina haka kaga kenan akwai mi? Akwai ihtimalata guda nawa?
Guda biyu a nan.
Guda biyu. To kaga wannan ba za mu ce mishi ba yana daga cikin abin da ke ce mishi wato ilimi bil yaqiniyat. Sai mu ce mishi muna da ilimi na mi? Na azzan ko kuma zunun.
Wato azzan.
Saboda me? Saboda a cikin matanin ruwayan akwai tsammani guda biyu. Tsammani na farko shine Imam ya ba da umarni da a wanke tufafin da fitsarin dabbar da take ba a cin namanta ya taɓa, saboda kasancewar shi fitsarin menene?
Najasa ne.
Najasa ne. Ma'ana ta farko. Ma'ana ta biyu, zai iya Imam ya ba da umarni ne ba wai saboda yana shi fitsari ke da najasa ba ne ba, a'a, saboda kawai tsaftace ita rigan ce wacce ake so misali a yi sallah da ita. Kaga wannan ba za a ce mishi menene? Ba za a ce mishi ba tahara shar'iyya.
Haka ne.
Sai a ce mishi menene? Nazafa urfiya.
Na'am, to ga wata malam, bari mu dan dakatar da ku a daidai nan gurin, mu je hutu na takaitaccen lokaci.
Na'am.
Yan uwa masu girma masu kallon wannan shiri, za mu dan dakata a nan, za mu je hutu na takaitaccen lokaci, sai ku dan dakace mu.
Wayo ni rahamar Allah, wayo ni rahamar Allah, Bello ya zanye da laifina. Wayo ni rahamar Allah, Bello ya zanye da laifina. Dangi kar ku yi zargina, in kuka da hawa ina ni nisan da zunubaina. In kuka da hawa ina ni nisan da zunubaina. Farko na kira mai jin kai, farko na kira mai jin kai, ya mai share hawayena. Kai ka san da bukatuna, ko yau na tara hannuna. Kai ɗai kai ɗai saura, ina aya mai share hawayena. Kai ɗai kai ɗai saura, ina aya mai share hawayena. Ya sarkin shirya Allah, sarkin shirya Allah, jalla ya mai sanya ido kwalla. Sanya in zama Abdullah, mai taƙawa da riƙon Allah don girman ka maƙagina. Kafin in shiga waƙina, kafin in shiga.
Masu kallon mu masu girma, mu ne muku maraba da dawa daga hutu na takaitaccen lokaci. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, inda muke tare da Sheikh Muhammad Ali wanda yake gabatar mana da bayanai da kuma bahasi a cikin wannan shiri din. A akramakallahu, kun yi bayani dangane da ma'anar wato da aka ce huwal ilmu, to kuma a gaba sai aka ce bil ahkam. To shi kuma wani irin bayani ne za ku gabatar mana da shi, wato dalla dalla da za mu ƙara fahimta sosai?
So al-ahkam jam'i ne, kalimatu al-ahkam jam'i ne. Mufaradinsa shine hukum, hukunci.
Na.
Kamar yadda ya zo a cikin littafi mai suna at-ta'rifat na al-Jurjani, ga abin da yake cewa abin da ake nufi da hukum huwa isnadu amri ila akhar ijaban aw salban. Kaimi ka wato jingina wani abu zuwa wani abu, ijaban Aw salban, ko ka tabbatar da abin, ko kuma ka yi me ka me ake cewa ka kawar da abin. Misali yanzu kamar in ce wannan alƙalami ɗin ko wannan littafi ɗin na Malam Jamilu ne. Yanzu ka gani ijaban ne wannan, na tabbatar da cewa wannan littafin naka ne. Ko kuma salban in ce a'a, wannan littafin ba na Malam Zaidu ba ne.
Wato an kore shi daga gare shi.
An kore kenan. Wato ka ɗauko wani abu ka jingina shi zuwa wani abu, shi ake ce mishi da hukum, kamar yadda zuwa cikin ta'arifi na Jurjani. Shi kuma wannan ta'arifin da wanda shi yanzu ya faɗa ɗin, to shi ne ake ce mishi da ta'arifil mantiqi ko ilmul mantiq. Shi ma ya yarda wannan ta'arifi ɗin, saboda ilmul mantiq abin da ce cewa shine ithbatu shay'i li shay'in akhar aw nafihi anhu, tabbatar da wani abu ga wani abu ko kuma kore wani abu daga wani abu, kamar yanzu yadda muka kawo misalin nan.
Haka ne.
Akwai mai littafi na as-sihah, wato al-Mar'ashliyan, a cikin littafin shi mai suna as-sihah, ya ce abin da ake nufi da wato wannan shi hukunci din, shi dai ne abin da wato zai a cikin ilmul mantiq, shine iqamatu alaqati baina haddaini aw akthar, ka samar da alaƙa tsakanin abubuwa guda biyu ko kuma fiye da biyu, shi ake ce mishi da hukunci. Ma'anan hukum kenan. Kamar yadda su kuma malaman ilmul mantiq suka wato sarraha, suka yi bayani sosai, suka ce wannan alaƙar ɗin za ta iya ta zamanto ijabiya ce kamar yadda muka tabbatar, ko kuma salban, wato aimi a kora abin.
korewa
Musamman idan muka koma a cikin zakiranmu ta karatun da muka karanta, misali a cikin ilimi na mantiq, abinda shi ilmul mantiq idan kin mana ta'arifi aka menene, wato isnadiyan abin ya kawo. Wala ala wani ce to me isnadiya kuma?
Haka ne.
Isnadiya shine wato in ɗauki wannan abin in danganta shi, in jingina sa, an gane ko? Saboda shi a ilmul mantiq ya kawo wato abin da ake ce mishi ka danganta hukunci wanda shine musnad zuwa kuma aka ce mishi wato musnad ilaihi. Wala ala zamanto na kawo bayani fiye da me ake nufi da musnad ko kuma ake nufi da al-musnad madha al-musnad ilaihi.
Haka ne. Yana da muhimmanci sosai.
Al-musnad shine al-mahkumu bihi, al-musnad ilaihi shine al-mahkumu alaihi. Har yanzu ana gidan jiya kenan.
Haka ne, tabbas.
Al-mahkumu alaihi shine wato wanda aka yi masa hukunci akai. Kamar yanzu bari in kawo misali ta yadda wala alai zamanto ya fito a fili fiye da kawo waɗannan kalmomin na ko in ce istilahat ɗin.
Haka ne.
Al-mahkumu alaihi, wanda aka yi masa hukunci. Al-mahkumu bihi, wanda aka yi hukunci da shi. Kamar misali me?
Wato musnad ilaihi, wanda hukunci ya faɗa kan shi kenan.
Da na ce Ahsantum. Al-musnad shine al-musnad, a fahimta da kyau, al-musnad ilaihi shine al-mahkumu alaihi. Al-musnad kawai, ban ce ilaihi ba, shine al-mahkumu bihi. Al-musnad ilaihi wato wanda aka ɗora mishi mi hukuncin, al-mahkumu alaihi, hukuncin ya hau a kansa.
Ya faɗa a kansa.
Ahsantum. Hukunci yayi mi ya hau a kansa. Shi kuma wanda da shi ne aka yi hukuncin shine al-musnad. An gane ko? Kamar yadda shi ma Jurjani haka ya kawo ta'arifinsa.
Haka.
Misali yanzu in na ce shurbul khamri haramun, shurbul khamri haramun, ina so in kawo al-musnad ne da al-musnad ilaihi. Al-musnad shine muka ce menene? Al-mahkumu bihi shine al-musnad.
Haka.
Al-musnad ilaihi shine menene? Al-mahkuma alaihi.
Alaihi.
A cikin wannan misali nake so in kawo su.
Wato a fitar mana da
Shurbul khamri haramun. Da muka ce shurbul khamri haramun, anan mun danganta haramcin shan giya akan me? Akan ita giya din. Cewa wato giya din ita ce al-mahkum menene? Al-mahkum alaihi.
Alaihi.
Al-mahkum bihi shine wato haramcin.
Haramcin shine al-mahkum bihi. In kana so ka ƙara ganewa, shine Musnad din. Haramcin da aka ce haramun, wannan haramcin shine Musnad ko kuma shine al-mahkum bihi.
Bihi.
Al-mahkum alaihi din ita giyan wacce hukuncin ya hau a kanta, ya fada mata. Saboda kenan shan giya haramun ne. Muna da alaka guda biyu a nan wurin. Shan giya menene? Haramun. Shan giya hukunci ne, sai na tabbatar da abin ijaban a nan cewa menene? Na tabbatar da hukunci akan giya cewa menene? Haramun ne. Wannan shi ake ce mishi ijaban. In kuma salban ne, kamar yanzu in ce shurbul khamri laysa bi halal, shan giya ba halal ba ne. Yanzu na yi mi? Yanzu na ɗauko abin da ake ce mashi almahkuma alaihi ko kuma almusnad ilaihi, shine mi? Ita giya ɗin. An gane ko? Sai na ce mi? Laisa. Wannan laisa ɗin shi ake ce mishi wato salban, saboda na yi amfani da adat na shi salb ɗin, na kore abin. Wato shan giya ba halal ba ne ba. Ba halal ɗin ba shine almusnad. Menene almusnad? Almahkumu bihi. Yanzu na yi mi? Na kore cewa shan giya ba halal ba ne. Alaka guda biyu ne a nan wurin.
Tare da cewa ma'ana ɗaya suke ba da.
Ma'ana ɗaya suke bayarwa. Shan giya ba halal ba ne. Ba halal ba ne shine almahkum bihi.
Shine hukunci ɗin.
Ahsantum, shine da shine ne hukuncin cewa shan giya ba halal ba ne ba. Shi kuma shan giyan shine almahkum alaihi.
Alaihi shine hukuncin ya faɗa a kansa.
shine Musnad ilaihi shine hukunci ya faɗa a kansa. Menene hukunci ya faɗa a kansa? Hukuncin cewa shan giya ba halal ba ne ya faɗa akan me? Akan shi shan giya.
Akan Shan giya ɗin. Insha Allah ina fatan yadda dai aka yi wannan abin dalla dalla masu kallon masu girma.
An gane ko? Saboda mun yi tikrar ɗin abin ya zama haka ya wadatar, ba bukatan sai ya zama to mun yi bayani fiye da haka.
Insha Allah ina fatan ai masu kallon masu girma sun fahimta.
Saboda kenan hukunci shine a alakanta, a samar da alaka tsakanin abubuwa guda biyu ko sama da biyu, kamar yadda muka kawo yanzu misali.
Haka ne.
Wannan ya wadatar, Malam Jamilu. In akwai wata kalmar, bismillah.
Eh to ga ai kalmomin suna da tunda dama da aka ce shi fiqhu huwal ilmu bil ahkami, kuma sai aka ce ash-shar'iyyati.
Huwa al-ilmu, Masha Allah.
Na'am.
Wannan ma duk za mu yi bayani kan abin da su malamai suka yi isbati, suka tabbatar. Wannan kaidi ne cewa a shari'iyya, kamar da kasancewa akwai hukunce-hukunce da suke da nau'i daban-daban, fagensa yana da yawan gaske. Akwai fage na lugha, sai mu ce wannan hukunce-hukuncen lugha ne, Al-ahkam bi lughawiyya misali.
Lugha ne.
Ay madha bil ahkam, madha al ahkam lugawi, wato hukunce-hukuncen lugha. Zai iya zamanto wato fagen wannan hukunce-hukunce din hankali ne, sai mu ce mi? Aqaliyat, ko me ake cewa al ahkamul aqli maslan, aw bil ahkamul aqliyya. Kaga majali na mi? Na ɓangaren abin da shafi hankali.
Hankali.
Zai iya ya zamanto hukunce-hukunce ɓangaren abin da shafi to likitanci ne, sai a ce hukunce-hukuncen mi? Likitanci. Zai iya ya zamanto na mi? Fiziya'i ne, sai a ce hukunce-hukuncen fiziya'i. To amma nan sai aka ce mi? Sai aka ce bil ahkami ash-shar'iyya, wato hukunce-hukunce ba na likitanci ba, ba na fiziyaiya ba, ba na akaliya ba, ba na Lugha ba, inna ma na shari'a.
Luga ba. Haka.
An gane ko? Wannan shine abin da suke nufi da a shari'a nan wurin. Saboda me ake nufi da wannan? Me yasa aka siffanta shi hukuncin da shari'iyya? Saboda akan tsamo su hukunce-hukuncen ne daga dalilai na shari'a. Ko ya zamanto dalilan na shari'a tsurinsu, ko kuma ya zamanto dalilan na shari'a akwai waɗanda suke na shari'a kuma akwai suke na hankali, amma ba kuma dukkan tsurin shi hankali ɗin ba. Kamar yadda mun taɓa yin bayani a baya cewa akan iya amfani da hukunci da mai ake cewa da hankali a cikin waɗansu hukunce-hukunce. Ma'ana shi hankali ba dukkan ko ina ake amfani da shi a wajen shari'a.
Mun faɗa a baya.
Haka yake.
An gane ko? Sau kenan da aka ce a shari'iyya, zai iya wa wannan hukuncin yami ya zamanto na shari'a ne, zai iya zamanto kuma na hankali ne. Saboda me? Saboda wato wannan siffan da aka bashi ƙaidi ne wanda yake na mi ihtirazi. Menene ƙaidi zan da Hausa? Da baibayi ne aka yi.
Katangewa.
Katangewa ce aka yi. Ihtiraz saboda ya hana shigo waɗansu da waɗansu hukunce-hukuncen na hankali mahaddu. An ce dalilai ilimi ne wanda yake da me ake cewa da hukunce-hukunce waɗanda suke na shari'a.
Na Shari'a.
Kenan da aka ce waɗanda suke na shari'a, ba wai na hankali tsurin hankalin ba shi kaɗai kawai. Shi yasa aka wannan a shari'a din, wato aka toge, aka yi me ake ce mishi, wato katangance a shari'a. Saboda me? Saboda akwai hukunce hukunce na hankali, amma kuma ba ana so a ce ba in za mu samu su kawai mu dogara kawai ka cokam akan shi hankali din ne.
Haka.
An gane ko? Wannan kamar mi misali, kamar abin da su malamai suke kawo a cikin ilimi na mantiq, sukan ce wato annaqidani la yajtami'ani wala yartafi'an. Istilahi ne na wanda yake ya halarci hauza ilmiya. Annaqidan, menene naqidan? Abubuwa masu kishiyantan juna su ake ce masu naqidan. Misalin kamar in ce fari da baki. Duk lokacin zan cewa fari, to naqid ɗinsa, kishiyansa wane ne? Fari ne. Idan na ce baki, kishiyansa fari. Fari kuma kishiyansa baki.
Fari ne. Baki.
To sai aka ce la yajtami'ani. Ma na la yajtami'ani, da baki da fari a daidai lokaci ɗaya a mahalli guda ba su haɗuwa, kuma ba sa tafiya tare. Maman tafiya tare, wato kama a ce inda ke da wannan bakin nan ne ke da fari, kuma lalle inda aka ɗora ɗan yatsan fari nan ne ke da fari da baki, kuma su tafi tare, ma'ana a ga kowanne kuma a wajen mahalli kwara ɗaya, ba zai yi ba.
Wato kamar da yadda rana da dare ba sa haɗuwa.
Jazakumullahu khairan. Wato misali mai sauƙi kenan. A ce sun haɗe tare suna tafiya tare, ba zai yi ba.
A ce yanzu dare ne kuma yanzu rana ce.
Kuma a daidai yanzu din, a daidai yanzu na ce menene?
Rana ce.
Rana ce, ba zai yi ba. An gane ko? Me yasa ya kawo wannan? Saboda kada ka je ka tsamo da hukunce hukunce akan abin da shafi kawai tsurin hankali kawai. Shi yasa ya kawo ash-shar'iyya. Shine wato togiya din, shine qaidul ihtirazi, saboda ya katangance kada waɗansu hukunce hukuncen su shigo, misali wanda suke ba na shari'a ba, kamar na hankali tsurinsa, to ba a yarda wannan ba, sai aka ce ash-shar'iyya. Wannan shine kusan zamu iya cewa wato abin da shafi shi wannan kalma ta ashari'a ne.
To ga ta malam.
In akwai kuma
Na'am, to a gaba akwai kalma alfar'iyya kuma an ƙara, ban sani ko an ƙara katange shi ne kuma.
To far'iyya shi ma wannan yana da muhimmanci. Saboda me? Saboda su malamai da suke ta bayani, kuma dole mai zaman tumi masu kallon mu bayani din.
Haka ne.
Kuma kada a manta, mun kawo wannan tamhid din ne ko kuma shimfiɗanci saboda abin da zai biyo baya, kada ka zo ka yi mana tambaya ka ce ai kaza, saboda mun riga mun yi bayani.
Haka ne.
Mun riga mun yi muƙaddiman da karatunmu na gaba akan wannan zai ɗoru. Waɗansu mas'aloli da muke so mu kawo na makarantar Ahlul Bait da na ƴan uwanmu Ahlus Sunna kan abin da shafi ikhtilafat misali, to fa kada ka ce misali yanzu nan kaza da kaza. A wannan abin da muka dogara akan abin da muka kawo nan saboda mu kore abin da muke tsammanin cewa a nan gaba masu tambaya su yi mana wato tambaya ko su ce ai ba ai kaza ba, ko ba ku ce kaza ba misali.
Wato kenan za a iya cewa idan ga duk wanda ya kasance ya kalli shirin tun daga farko, to idan aka je gaba baya buƙatar ya tambaya saboda ya riga abubuwa sun gabata.
Bayani ya riga ya gabata. Ahsantum, shine dalilin da sa muke wannan shimfiɗa, kuma na sa ran insha Allah alazim zama to wannan zaman shine
wato shimfiɗa ta ƙarshe daga
shimfiɗa ta ƙarshe ta yanda zama na gaba za mu ɗauki kuma yanzu mas'ala.
an shiga cikin sulbin maudu.
Ahsantum, ahsantum. Huwa.
Haka ne.
Alfar'iyya shine cewa hukunce hukunce sun kashi kaso biyu. Akwai usuliya, akwai far'iyya. Kaman a ce me ake ce mishi, wato kaman
Rassa kenan.
Rassa shi ake ce mishi far'iyya. Asalin abin kuma shi ake ce mishi wato me ake cewa usuliya. An gane ko? Nan ba Bahaushe ya aro kalma daga asal din ne, ce ai asalin abu wato daga usul ne.
ce wannan asali.
Kalma ta asal ai larabci ne.
Haka.
Usuliya kamar usulul dini misali, muna da abin da ake cewa wato kamar tauhidi, adl, nubuwa, imama, ma'ad. Wannan su ake ce musu hukunce hukunce na usuliya. In nace kuma usuliya, ba ina nufin ilmin usul ba wanda ake dogaro da shi a wajen tsamo da hukunci na fiqihu.
Usuliya na aqaida nake nufi.
Na'am, wato su ma wasu abubuwa ne guda biyu masu bambanci.
Eh, saboda usulin fiqhu ba shi ba ne muke nufi da shi a usulin na
Usulin na aqida.
Kenan hukuncin da muka ce wato nan wurin alfar'iyya ɗin nan ta kashi gida biyu: akwai usuliya, muna nufin aqaid, akwai far'iyya, muna nufin shi fiqhu din. An gane ko?
Na'am.
Shi kuma wannan gonan sai na ake samu wannan usuliya din, gonan sai kan yi dogaro da ilmul kalam ne da abin da ya kamata haka. Shi yake bayanin waɗannan hukunce-hukuncen na usuliya. Hukunce-hukunce kuma na far'iyya su ne aka fi sani da furu'iddin, rassa na addini, ko malaman gida na zaure sukan ce furu'a. An gane ko? Shine hukunce-hukunce na fiqhu, shine wannan ake ce mishi da alfar'iyya din. An gane ai. Shi kuma wannan gonansa wa yake bayanin sa? Far'iyya shine ilmul fiqh yake bayanin sa. Saboda haka ne aka siffanta su hukunce-hukunce din da aka ce a shar'iyya, sai aka ce mi? Al-far'iyya. Saboda ta iya a ce al-shar'iyya usuliya, la, ash-shar'iyya al-far'iyya.
Tunda ana magana ne akan alfiqhu.
Ahsantum. Shi ma nan kaidi ne na katangewa, ihtirazi ne na hana shigowa da waɗansu. Saboda me? Saboda ana so a fitar da, an ce alfar'iyya ne dan a fitar da hukunce-hukuncen shari'iyya al-usuliyya. An gane ko?
Haka.
Shi yasa yake cewa alfar'iyya a nan wurin. Sannan wannan alfar'iyya din, waɗansu sukan bata wata ma'ana da cewa ba su cewa alfar'iyya, ce me? Al'amaliya. Kenan huwa ilmu ko shi me? Shi fiqhu.
Alfiqhu ba.
Bil ahkami, ay ahkam ash-shar'iyya. Wani irin ash-shar'iyya? Al-far'iyya. Wasu badalin al-far'iyya da sai suka ce mi? La, huwa al-ilmu bil ahkami ash-shar'iyya al-amaliyya. Maimakon su kawo alfar'iyya sai su kawo al'amaliya. Amma da amaliya din da far'iyya din duk ma'anan da ke badawa ɗaya ne, ko da a mafahimu ɗin lafazzan sun caccanja, amma abin da yake sai bayani shine ma'anansa kwara ɗaya ne. Abin da sake cewa wato al'amaliya a nan wurin, saboda akwai su hukunce-hukunce na shari'a sun kashi kaso gida biyu kamar yadda muka faɗa. Akwai waɗanda suke wato ahkam ne waɗanda suke na usuluddin. Kaga su ɗannan kuma amaliya ne ko ba amaliya ba ne? Ba amaliya ba ne.
Ba amaliya ba ne.
Ahsantum.
Tunda su suna da alaƙa ne da itiqadi, imani da sauransu.
Ahsantum. To da aka ce alfar'iyya nan wurin da kuma al'amaliya, afwan, saboda me? Saboda su masu ta'arifi sun kalli cewa ai shi ayyukan mukallaf wanda ke baligi, wanda alƙalami ya hau a kansa, shine da me yake aika, da me yake sallah? Wato Da gaɓɓa, wato al'amaliya, saboda yana aiki ne alwala da sai ya harraka hannuwansa.
Gaɓuɓɓa. Wato amaliya din yana magana akan wato wannan taharukat, wannan mun motsa jiki din.
Aikacen. Ahsantum, ahsantum. Shi sa suka ce mishi menene? Al'amaliya. An gane ko?
Na'am.
Shi sa suke cewa a nan wurin wannan al'amaliya din da shi da ma'anansa ta me ake cewa ta alfar'iyya duk ɗaya ne. Wane ne kuma ya kawo wannan, ya fara kawo wannan a mahanga ta yan uwa ahli sunna? Shine wannan faqihi din Shafi'i. Ya zo a cikin wato littafinsa inda ya kawo wannan ta'arifi, inda yake cewa huwal ilmu, wato shi fiqihu kenan, huwal ilmu bil ahkami ash-shar'iyyati al-amaliyya. A ƙarshe inda zai tabbatar maka cewa da amal ɗin sai yake cewa mi? Al-muktasib aw al-muktasab madha min adillatiha tafsiliyya. Wannan ta'arifi ne nawa? Na shi Shafi'i.
Na'am.
Sau kenan abin da ake nufi da al'amaliya na wurin, wato abin da yake hada kamar niyya ta zuciya da kuma mi, da kuma amal ɗin, kamar jaware, kamar mi, kamar ƙira'a. Da me ake ƙira'a? Harshe. Ruku'u da me ake yin sa? Da gadan baya ko gangan jiki. Sujud da kai ake je, da goshi ake zuwa. Ai kaga me yake cewa ya zama to al'amaliya din ne. Sau kenan yanzu mun samu ta'arifi na wajen abin da shafi alfar'iyya kan Al'amaliya.
far'iyya kuma ma'anar da aka bata ta amaliya. To malam, in muka je Akwai adilla ga Akwai kalmomi kusan guda biyu ƙarshe, akwai ita wannan adilla ɗin.
Kuma san ya kare ne? To.
Ita me take nufi kuma?
To ai abu ne mai shi Adilla bai ai abu ne mai sauƙi, masha Allah. Gashi na wurin adilla shine jami'i na mi, na dalili. An gane ko? Al'adilla shine marshi ɗin da ake koma a gare shi. Ma'ana ma ma'ana marshi, masdar, madrak, inda faqihi yake komawa ya ɗebo mana hukuncin, shine ake nufi da al'adilla. Al'adilla wato ina ne zai je ɗauko mana hukunce hukuncen addini, ina zai je shi faqihi?
Da wani dalili zai dogara?
Da wani dalili ya Dogara da shi shine alqur'ani, sunna sharifiya, ijma, aql, shine al'adilla din. Wannan wake kaiwa ga wannan?
Wa yake da wannan wurin? Wa yake iya tafiya a nan wurin?
Wake da
Mujtahid. La la la, mujtahid.
Wake da hurumin ya je
Wa yake da hurumi a nan? Sai mujtahid, sai mujtahid. Ghairuhu la. Zai iya wa ka san fiqihu, amma ba za ka iya kaiwa, ba za ka iya zuwa ka tsamo mana da hukuncin ba. Zai iya wa ka san masail fiqhiyya, amma baka da wato kafa'a ta ilimi, baka da malaka ta ijtihadi wacce za ka iya bin aya aya, hadisi hadisi, ka iya mana wato amaliya ta usul da fiqhu, ka tsamo mana da hukunci har ka ce mai yanzu fatawa shine kaza. Zaki za ka zama to kana da masail na fiqhu, ka san su fatawan a fatawan, amma a kaje ka yi wannan aikin ba sha'anin ka ba ne ba, sha'anin mujtahid ne.
Na'am.
Na'am, yakfi ya Allah.
To ga ta malam, to kalmar ƙarshe tafsiliya kuma, kamar muna da minti 2 ne kafin mu je hutu na takaitaccen lokaci.
A tafsiliya Akwai turkashi, wato in minti 2 din zai iya bani wala abin da yake nufi a ƙarshe shine wato dalilai sun kashi gida biyu. Dalili na farko akwai abin da ke tafsili, akwai abin da ke wato ijmali. A gurguje, tafsili ba wanda ya isa ya je wajen tafsili sai faqihi, sai mujtahid. Duk wanda bai kai ga wannan ba, sunan shi muqallid.
Wato shi faqihi shine mujtahid kuma a lokaci guda.
Mujtahid shine faqihi, shine wanda ya cika sharuɗa, shine wanda yake da malaka ta iya kaiwa ga inda asalin hukuncin suke. Ma'ana a tafsil shi zai iya wato shiga akan nasikh wal mansukh, akan wato istishab, akan wato adilla mai ake cewa, akan adillatul muhriza, akan wato usulul amaliya, akan wato jami'ul madha, kif aqul, me zan faɗa, wato kamar abin da ke cewa wato tanbihat, wato bari in taƙaice ma masu Hausa sun san abin da nake faɗa. Wato shine zai iya taka rawa ta musamman har ya iya tsamo mana da hukuncin cewa yanzu ni zan iya ba da fatawa da cewa yanzu hukunci shine kaza'i. Amma ijmali shine wanda shi muqallid yana da alaka da muqallid ne, wato mai yin takalidi, mai yin koyi da mujtahid, sai ce ni yanzu abin da na gani a wurin wani a cikin risalar shi ta amaliya ya ce hukuncin kaza shine kaza, menene dalili? Bai sani ba, bai sani ba.
Sani ba.
Waye shi wannan? Waye ke da ilimi ne wanda ke ijmali? Muqallid, ba muqallad ba.
Wato mai yin takalidanci.
Mai yin taqlid, mai yin koyi da mujtahidi, shi baya da ilimi na tafsili akan abin da shafi tsamo hukunce hukunci. Shi yana da ilimi ijmali. Ma ma'anar ijmali? A dunkule yake da ma'lumat, yake da masaniya.
Ya san Fatawoyin da su wato mujtahidai suka bayar, yana aiki a kansu, amma me dalilan da suka dogara a kansu wannan bai
Bai sani ba. Misali zaka kamar mujtahidi ya ce, mujtahidi ba da fatawan cewa misali ne, riba haramun ne, an gane ko? Shi aikin muqallid kawai shi menene? Yayi aiki da abin da
ya ji na fatawa.
Ya ji na fatawa. Kaga a nan wurin yana da ilimi ijmalan, a dunkule, akan cewa ya ji an ce riba haramun ne, amma me yasa take haramun, menene wannan sarkaƙen na banki da muke ciki a yau misali, ba aikinsa ba ne, bai sani ba. Kenan duk wanda yake ba wannan ba, sunan shi ba ame, sunan shi ba ame. Akwai wanda suke ce mana wato amawa, sukan ce wata ne waɗannan ai amawa da ba su karatu ba. Kai ma ba ame ne saboda ba kai mustawan ijtihadi ba.
Wato kalmar tana da faɗi kenan.
Tana da faɗi ne. A fiqihu ba ame shine wanda yake ba mujtahidi ba. Duk wanda yake bai da kaiwa, bai iya kaiwa ga wato hukunce hukunce tafsilan, sunan shi ba'ame a istilahin fiqihu.
Lalle ga malam, ba dan yanayin lokacinmu da muke so mu je hutu na takaitaccen lokaci ba, da sai in ce yana da kyau ko da cikin ƙasa da minti 1 ne a faɗa mana mujtahid ɗin nan waɗanne sharuɗa ne.
Eh, insha Allah ta'ala za mu yi bayani kuma yanzu Allah ya zama mun riga mu yi bayanin wal al'adun kula yanzu ya fito. Abinda muke nufi, wanda yake da masaniya, duk da kunci lokaci yayi, wanda yake da masaniya akan madarik, akan maraje, akan masadir, inda zai je ya yi faɗi tashi, ya ɓata dare, ya haɗa wato abin da ake ce mishi ta'arud mustaqir da ta'arud ba mustaqir ba, ya gwama me ake cewa isbati da tabbatar, korewa da tabbatarwa, ya fitar, ya yi muraji'an dukkan ayoyi, ya yi muraji'an dukkan hadisai da na tabbatarwa da na korewa.
Akan matsala kuma kila guda ɗaya zai je ta wannan aikin sai ya fitar da
Akan matsala ɗaya. Akan matsala kwara kin ne ya ce yanzu fatawa ita ce kaza. Wanda yake da wannan kafa'a din, yake da wannan malaka din, shi ake ce mishi mujtahidi. Duk wanda yake koma bayan wannan, shi ake ce mishi muqallid, shi kuma ake ce mishi ba'ame, kuma shi ake ce mishi da ilmul ijmali, bai da tafsili akan abin da shafi wato fiqhu.
Na'am, to ga tawal, Allah saka da alheri.
Afwan.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutu na takaitaccen lokaci, kuma kamar yadda aka sani kuma aka saba, idan an dawo zai zama an buɗe layi ta hanyar kira da kuma wato sakonninku. Don haka sai ya zama mun saurara daga gare ku, amma yanzu za mu je hutu na takaitaccen lokaci, sai kuɗin da aka ce mu.
Bismillahirrahim ya mahalicina, ahadun samadun badi ujalla makagina, gani mai kaya dumu-dumu da zunubaina, gani mai sabo a kulle yawan dare rana. Ya ilahi, gani na taho da zunubai shar, sun yi min uba suna zuba da yau a sharshar. A irin munin sifaru da ɗabi'una banda algau.